To, Maryam.
Na'am.
Maryam, duniya ta ɗauka bisa ga rawar da kika taka a cikin shirin Labarina da kika fito, dangane da irin abin da aka kina ta yi a cikin wannan shirin, kamar yadda a yanzu ma kika kwatanta shi. Yaya kika ji dangane da wannan rawa da kika taka da kuma abubuwan da suka yi ta biyo baya na surutan da mutane suke akai?
Ni gaskiya ban ji komai ba, illa ma in na ga abin sai ya bani dariya, saboda ai fim ne, kuma ni jaruma ce, kowane role aka bani zan yi farin ciki da shi.
No. Amma ke misali, yayin da kike taka rawar a cikin shirin, yaya kika ji?
Gaskiya ban ji komai ba gaskiya. Ni farin ciki kawai nake, saboda ni dai na san role ɗin da aka bani, ni jaruma ce, zan iya taka kowane role. Shi ya sanya.
To misali, kamar za a iya cewa abin da aka baki an yi la'akari da wani abu na zahirin halinki na rayuwa ne sai aka baki wannan role?
Wallahi ko ɗaya. Illa ma fim ce kawai. Yadda nake a zahiri da yadda nake wannan role ɗin, gaskiya ba haka bane. Saboda ni duk wanda ya san ni ya san halina. Ba haka nake ba. Kawai dai fim ce kuma role ne sai na yi shi, saboda ni jaruma ce, zan iya kowane irin role.
To, A matsayinki na jaruma, yaya kike ganin ke kanki misali in ba a cikin fim bane irin wannan abin da kike yi a cikin fim ɗin?
Shi ya sanya. Wallahi ni dariya yake bani. Ni kawai daga abin nishaɗi nake ina dariya, saboda mutane ba su fahimci meye fim ba har yanzu. Ba haka nake ba. Kawai dai wannan fim ne.
Na'am. To amma yaya kike ji dangane da surutan da mutane suke ta yi akan wannan rawar da kika taka a cikin fim ɗin?
Gaskiya ina godiya ga Allah, saboda haka ma wani mataki ne. Saboda ai ba ni ce kaɗai ba a wurin, amma ni kaɗai ake ta aro, ake ta zagi, ake ta magana akai ake ta wannan ma, sai dai in ce masha Allah, alhamdulillah, na gode wa Allah.
Yanayin da kike nunawa a wurin nan lokacin da aka shigo da ita amarya Maryam a cikin shirin Labarina yana nuna ƙarara kamar hassada ne ko ba kya jin daɗi, ya za a yi abubuwa su sauya lokaci guda bayan ku ne 'yan iza wuta da san ganin cewar bata auri Al'amin ɗin ba, kuma ga al'amura yadda suka sauya.
Wallahi kawai dai fim ce.
To amma yanzu misali, wane kira kike da shi ga su mutanen da suke ta kamar ganin baikinki da laifinki kan wannan abun?
Kira da nake akan mutane da suke ganin kamar laifi na, suke ta zagi na, suke ta me, su ɗauka fim ce, ba haka nake a zahiri ba, wannan fim ce, kuma su tsaya, akwai sauran kallo. Ba shi kaɗai bane wannan wurin. In suka ci gaba da kallo za su bambance ni wace ce.
Na'am. To amma kuma ya kika ji da kalmar da ake jifanki da ita na mummuna, ganta gata da muni, gata da hasada?
Wallahi ba na jin haushi, saboda na riga na san wancan fim ne, kuma ni a yanda nake ina jin daɗin rayuwata, masha Allah. Kuma halitta Allah ne ya yi ni. To ya zan yi in ce na yi fushi?
Na'am. To amma mummunan ce ke ɗin kamar yadda suke faɗa?
Wallahi ba mummuna ba ce, kyakkyawa ce.
Allah ko?
Wallahi.
To yanzu misali, inda a ce za ki iya haɗuwa da wasu mutanen a zahirin rayuwa, in sun kalle ki da abin da suke kallon ki da shi a cikin fim ɗin nan, yaya za ki tarbe su ko yaya za ta ƙarke?
Wallahi zan tarbe su hannu bibbiyu.
Na'am.
Saboda ni ba na jin haushin su, dariya ma suke bani.
Na'am.
Saboda na san ba su san na ba, shi ya sanya.
Na'am. Wasu kamar za su ce ba su san Maryam Abdullahi Maryam Gombe ba a cikin fina-finan Hausa. Bayan shi wannan fim ɗin Labarina, akwai wasu fina-finan da kika fito a cikin?
Eh, na yi Abu Nazir, na yi Kisasi, na yi Lamba, na yi Kayi Na Yi, duka na fito a ciki.
Duka yanzu ɗauki guda biyu ki gaya mana rawar da kika taka a ciki, kuma da ina da ina kika fito don a gane ki.
A Abu Nazir ni ce jarumar fim ɗin. A Kisasi ma ni ce jarumar fim ɗin.
Da ke kika ja su?
Duk ni na ja su.
Akwai wani hali makamancin irin wanda aka nuna ki a shirin Labarina da kika taɓa yi a cikin ragowar fina-finai?
Gaskiya babu.
Babu. Akwai wani abu a shirin Labarina da zai sauya daga abin da aka ga kina nunawa ɗin a gaba?
To, ban sani ba.
A misali, yanayin da kike ta nunawa ɗin, me kuma kike tunanin, wani albishir nake nufi zaki yi wa masu kallo akan cewa ko halinki zai sauya ko zaki nuna farin ciki da abin da ya samu ita Maryam ɗin?
Eh. Kiran da nake musu kawai su ci gaba da kallo.
Na'am.
Nan gaba sai na burge su, ba yanzu haushi nake ba su ba, burge su zan yi nan gaba kaɗan insha Allah.
Na'am. To shikenan, muna godiya sosai.
To na gode ni ba.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab.
Wanda muka kore wajen ba da sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.